Masu magana na cewa kwanaki 1000 na ɓarawo, rana guda ta mai kaya. 'Yan makon da suka gabata, Rasha ita ce abar tausayi. Ukraine ta ƙwace mata wani muhimmin yanki da ake kira da Kursk, tare da ci gaba da barin wuta a cikin ƙasar. Sun rusa musu gadoji, sun kama musu jami'an soji. A yanzu kuma teburi ya juya. A jiya Rasha ta yi ruwan bama-bamai zuwa babban birnin ƙasar na Ukraine, Kiev, da jiragen yaƙi marasa matuƙa da rokoki masu linzami tun daga tsakiyar dare har zuwa wayewar gari. Dama can kuma duniya ta sa ran haka. Rasha lokaci kawai take jira ta fara mai da martani. Thomas Kalma, duk dai a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki shugaban ƙasar yanzu Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris, tare da yin gargaɗin barkewar yaƙin duniya na uku a Gabas ta Tsakiya. Shugaban rundunar sojin Sudan kuma shugaban ƙasar ya yi watsi da zaman tattauna kawo ƙarshen yaƙin basasa su dakarun RSF, inda ya ce zai ci gaba da fafata wannan yaƙi daga nan zuwa shekaru 100 masu zuwa. Kazalika za ku cewa gwamnatin Najeriya ta haramta wa ɗalibai ƙasa da shekaru 18 zana jarabawar shiga jami'a, wato JAMB, wanda zai fara daga shekarar 2025. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. An kai wani hari da jirgi maras matuƙi zuwa kudancin Moscow. Harin ya sauka akan wani katafaren gini, sai dai bai yi barna ba sosai. Rasha ta ɗora Ukraine laifin wannan hari, hakan yasa suka fara mai da martani daidai gwargwado. A jiya Rasha ta kai wani mummunan hari zuwa babban birnin ƙasar na Ukraine, Kiev, da tawagar jirage marasa matuƙa da rokoki. Kamar na ga muku, sun fara kai wannan hari ne tun daga tsakiyar dare zuwa wayewar gari. Dubbunan al'umma ƙasar Ukraine da ke birnin Kiev sun riƙa guduwa zuwa tashar jiragen ƙasa na metro da ke ƙarshen ƙasa da sunan fakewa. A yayin da Rasha take ruwan bamabamai a birnin Kiev, an ji wasu daga cikinsu suna rera taken ƙasarsu. Rahotanni sun bayyana cewa ba iya birnin Kiev Rasha ta kai wa hari ba. Ta harba rokoki zuwa yankuna da dama akalla 15, kuma su daga kaiwa ababen more rayuwa na fararen hula hari kamar ruwa da tashoshin wutar lantarki. Jiragen yaƙi marasa matuƙa 100 da rokoki 100 ne aka harbo daga Rasha. A cewar rahoto, akalla mutane biyar ne suka rasa rayukansu. Sannan an rasa wutar lantarki a wasu yankunan na Ukraine. Sai dai Kiev ta ce ta iya kare wasu manyan yankunanta. Amma akwai wata matsala guda. Rasha ta ce yanzu ta fara, ba ma su ga komai ba tukunna. Hasali ma sun ce sun yi watsi da duk wata tattaunawa zaman lafiya, kuma alamu sun nuna cewa sun fara shiryawa babban martanin soji.
There were no negotiations.
Babu wata batun tattaunawa. Kamar da kuka sani, batun tattaunawa a yanzu ya rasa muhimmanci. Akwai rahotanni dangane da tattaunawa a shafukan yanar gizo, kuma ba dukkansu bane gaskiya. Wannan ba batu bane na ɗaukar wani matakin na daban. Irin waɗannan munanan ayyuka ba za su tafi haka nan ba tare da mu mai da wani martani ba. Ya zama wajibi mu mayar da martani.
There will definitely be a response.
Wanda ke nufin cewa Rasha na wa Ukraine alkawarin biyan bashin abin da suka aikata a Kursk, yankin da Zelensky da sojinsa suka mamaye makonni 3 da suka gabata a Rasha. A yanzu kusan murabba'in kilomita 300,000 na wannan yanki yana ƙarƙashin ikon sojin Ukraine, wanda ya fi girman yankin Ukraine da Rasha ta mamaye a tsakanin watanni 18 da suka gabata. A sama hakan, Ukraine ta lalata gadoji har guda uku a wannan yanki, wanda ya tasiri matuƙa akan sojojin Rasha da ke bakin daga, domin an hana su, ko kuma in ce an katse su da koma sansanin sojinsu. Ku yi haƙuri, baran iya saka muku bidiyo ko hotuna na bama-baman da ake harba ba, saboda yawancin waɗannan shafukan sada zumunta ba sa bari. Amma domin nuna muku irin waɗannan bidiyoyi, na buɗe shafin Telegram. Akwai wani link a ƙasan comment section da kun taɓa shi zai kai ku can domin bibiyar wannan tasha tawa. Can zan riƙa watso muku duk irin waɗannan bidiyo na tashin bama-bamai, rushe-rushe, kashe-kashe da dai sauransu. Yanzu mu dawo cikin labarinmu. Ayyukan da Ukraine ta yi a Kursk ya baiwa sojinsu damar ci gaba da kai harar cikin Rasha, al'amarin da ya matuƙar baiwa Rasha kunya idan duniya. Shi yasa a yanzu take ƙoƙarin juya teburi. Suna so su rage tasirin sojin Ukraine a filin daga ta hanyar yi musu barin wuta a cikin gida. Yayin da shi kuma shugaban ƙasar na Ukraine Zelensky ya buƙaci magoya bayan sa na yamma su ƙara motsawa, a jiyunsa ya fara bushewa.
Одне Путін
Putin ya ci gaba da salonsa, wani irin mummunan halitta ne, kowa ya san hakan tun da daɗewa, amma kuma a bayyane yake. Yakan yi abin da duniya ta bashi damar yi ne. Ragwancinsa da rashin tunani su ne suka ƙara rura wutar ta'addancinsa.
Слабкість.
Zelensky yana so ƙasashen yamma su shiga aljihun su ƙara ɗebo daloli su watso masa ko kuma su turo masa da makamai. Mafi mahimmanci, bai son ɓacin lokaci, yana so a riga kawo masa kaya da wuri. Birnin Kyiv na ƙarƙashin wuta, amma hawalau Zelensky na kallon hakan a matsayin dama. Damar da zai ƙara matsewa ƙasashen yamma lamba. Ministan harkokin wajen ƙasar na Ukraine ya bayyana wasu buƙatu guda biyu. Na farko, ya ce yana so a ba su damar kaiwa Moscow hari da makamai masu linzami na ƙasashen yamma. Kar kuma ta cewa sun jima suna neman wannan buƙata. Ƙasashen yamma suna baiwa Ukraine makamai na biliyon daloli, amma suke gaya musu yadda za su yi da waɗannan makamai. Ƙasashen yamma sun hana Ukraine amfani da makamansu masu linzami wajen kai har-hara cikin ƙwaryar Rasha. A yanzu kuma Zelensky yana so a ɗage wannan iyaka.
Wannan ita ce buƙata ta farko. Buƙata ta biyu kuwa batu ne na makaman kare sararin samaniya da ake kira da air defense system a turanci. Suna so ƙasashen yamma su karo musu wannan abubuwa domin su rufe sararin samaniya su rijib. Suna so su riƙa amfani da waɗannan makamai na kayan sararin samaniya wajen kaɓo duk wani makami da Rasha ta harbo musu. Waɗannan su ne bukatunsu a wurin ƙasashen yamma. Kuma hakan ya nuna yadda dubarar Ukraine ke sauyawa a hankali. A baya dai sun mai da hankali ne kawai kan kare kansu da kuma haƙura da duk wasu yankuna da Rasha ta ƙwace. Yanzu kuma suna so ƙasashen yamma su kare musu sama, su kuma sai su samu damar ci gaba da kai harar cikin Rasha. Zelensky yana so a yi kunnen doki. A ƙarshen makon da ya gabata, Ukraine da Rasha sun yi musayar fursunonin yaƙi sama da guda 200. Ukraine ta kama sojojin Rasha sama da guda 100 a yankin Kursk da suka mamaye, inda suka bayar da musayar waɗannan sojoji domin amso sojojinsu da ke hannun Rasha. Wato ga sojojinku, ku ba mu namu. To wannan ita ce dabarar da Zelensky yake so amfani da ita a fannin yankunan da Rasha ta mamaye, wanda hakan ke nufin cewa za su ja tushen wannan yaƙi har cikin ƙwaryar Rasha.
Putin.
Tun da daɗewa Putin yake mamaye yankunan mu ba tare da tunani akan nashi yankunan ba. Yanzu kuma mun riga da mun fahimta sosai. Mun san inda makaman kare sararin samaniya su suke. Mun kai wa tashar wutar lantarkin su hari kamar yadda suka kawo mana namu. Mun kai hari zuwa sansanin sojin su kamar yadda suka kawo namu. Duk mun san inda suke aje makaman kare kansu. Mun kuma san inda babu. Yanzu mun san komai. Hakika dai matakan da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yake ɗauka suna masa aiki ba ƙarya. Amma tambayar ita ce, shin za su iya jure sakamakon hakan a yanzu? Shin za su iya ci gaba da yaƙar sojojin Rasha a yankin Kursk a daidai lokacin da Moscow take harba jerin rokoki sama da 100 zuwa manyan biranensu? Waɗannan su ne tambayoyin da ake buƙatar amsansu a yanzu. Ko shakka babu, Zelensky zai fuskanci hukunci daidai gwargwado da abin da ya aikata wa Putin a 'yan kwanaki masu zuwa. Yanzu kun bura mu leƙa ƙasar Amurka. Karuwar tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya a yanzu haka suna janyo wa fadar shugaban ƙasar White House suka. Tsohon shugaban ƙasar Trump ya harba mashika masu tsini kan gwamnatin Biden, inda ya kirarin cewa ƙasar Amurka na gab da fada yaƙin duniya na uku a Gabas ta Tsakiya. A wani rubutu da tsohon shugaban ƙasar ya wallafa a shafinsa na X, ya tambayi gwamnatin Biden cewa shin wa ke tattaunawa Amurka a Gabas ta Tsakiya. Trump ya kira Joe Biden da Sleepy Joe, ya kuma soki hutun da Biden ya tafi zuwa California a kwanan nan. Ya ce dan me zai tafi hutu a daidai lokacin da ake samun tashe-tashen hankula a yankin Larabawa. Bai tsaya a nan ba, sai da ya haura kan mataimakiyarsa Kamala Harris, ya kira ta da comrade, inda zarge ta da goyon bayan Isra'ila a babban taron jam'iyyar Democrat a makon da ya gabata. Ya ƙara da cewa kwata-kwata Amurka ta rasa makomata a ƙarƙashin Kamala Harris. Ya zargi Kamala Harris da ƙoƙarin tura Amurka cikin yaƙin makamin nukiliya na duniya. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta samu goyon baya sosai a 'yan makonnin nan, wanda ya tasiri matuƙa akan yaƙin neman zaɓen Trump. Tana ci gaba da kasancewa a gaba a zaɓen faɗar ra'ayi wato polls. Tun bayan zaɓata da aka yi a matsayin 'yar takarar jam'iyyar Democrat, Trump yake fuskantar koma baya. Bayan babban taron da jam'iyyar na Democrat ta gudanar a makon da ya gabata, manajan yaƙin neman zaɓen Kamala Harris ya ce sun yi nasarar tara zunzurutun kuɗi har dala miliyan 540, yadda shi kuma Trump ya samu dala miliyan 327 a lissafin da aka yi a ƙarshen wannan wata na Agusta. A inda ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a Gabas Tsakiya, gwamnatin Joe Biden ta tura jami'anta zuwa can, a ciki har da babban janar na dakarun sojin saman ƙasar CQ Brown, domin kwantar da duk wani babban tashin hankali. Wani dai na zuwa ne a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar CIA Dr. William Burns suka kwashe tsawon makonni a Gabas Tsakiya akan tattauna tsagaita buɗe wuta a yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza, yayin da shi kuma Trump yake so a amfani da wannan dama wajen murƙushe duka goyon bayan da Kamala Harris take samu a faɗin ƙasar, ta hanyar nuna gazawarsu a fannin kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya, abin da ya ce shi zai iya yi a tsakanin kwanaki idan har ya ci zaɓe. A ƙasar Sudan kuma, yiwuwar samun tsagaita buɗe wuta a yaƙin basasa da suke yi ya shiga duhu, domin shugaban ƙasar kuma shugaban rundunar sojan ƙasar ya ce zai ci gaba da gwabza wannan yaƙi. Ya cire kanshi daga duk wata tattaunawa ta sulhu. Ya ce zai ci gaba da fafata wannan yaƙi daga nan har zuwa shekaru 100. Shugaban rundunar sojan ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce ba zai taɓa zauna teburi guda na tattaunawa da abokan faɗin shi ba, wato RSF. Ya yi watsi da duk wata buƙata ta yin sulhu tsakaninsa da shugaban dakarun na RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Ba za mu taɓa lalata 'yancin al'ummar Sudan ba. Za mu ci gaba da fafata wannan fada daga nan har zuwa shekaru 50 ko 100, har sai mun tarwatsa wannan ƙungiya ta 'yan bindiga, tare da kwato ga baki ɗaya yankunan da suka mamaye. Idan ba hakan muka yi ba, to yaƙin nan ba zai ƙare ba. Ƙasar Amurka, Saudiya da Switzerland sun kaddamar da zaman tattauna kawo ƙarshen yaƙin na Sudan a ranar 14 ga watan Agusta a birnin Geneva. Ƙungiyar Tarayyar Afirka, African Union, ƙasar Masar, Majalisar Ɗinkin Duniya wato UN, da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ko kuma ku kira ta Dubai duk sun halarci wannan taro. Duk da sunan cimma tsagaita buɗe wuta na jin ƙai a Sudan ɗin. A tsakanin waɗanda ke fafata wannan yaƙi, dakarun RSF ne kawai suka tura wakilansa zuwa birnin Geneva, Yayin da su rundunar sojan ƙasar suka ƙauracewa zaman gabaki ɗaya bisa hujjar jan haushin yadda aka tsara zaman. Sun zargi waɗanda suka haɗa taron da ƙoƙarin halasta ƙungiyar ta RSF. Bugu da ƙari, sun yi Allah da kasancewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ko kuma kira ta Dubai, a wannan guri saboda sun zarge ta da tallafawa ƙungiyar ta RSF da makamai. Sai dai gwamnatin ta Abu Dhabi ta fito ta ƙaryata waɗannan zarge-zarge. A cewar rahoto, shugaban rundunar sojan ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya riƙa tattaunawa da masu shiga tsakani a gabaki ɗaya lokacin da aka kwashe ana wannan zama akan wayar tarho, zama ne na kwanaki 10 wanda ya ƙare a ranar Juma'a da gabata. An ƙare zaman ba tare da an cimma wata matsaya ba ko kuma ba tare da an cimma wata yarjejeniya tsagaita buɗe wuta a Sudan ɗin ba. Amma dai masu shiga tsakanin sun ce sun samu sakamako mai kyau a fannin shigar da kayan agaji zuwa Sudan. Sun ce sun samu tabbaci da gurin ɓangaren biyu da ke fafata yaƙi kan cewa za su bar kayan agajin suna kaiwa ga mabukatansu. Masu shiga tsakanin sun ce sun samu tabbacin tsaro ta mashigar Adrar da ke Darfur da kuma hanyar Daba domin shiga arewaci da yammaci daga tashar jiragen ruwan ƙasar. Bugu da ƙari, sun ce sun samu ci gaba a fannin buɗe wata hanyar mahaɗar Sadar a kudu maso gabashin ƙasar, sai dai sun lura cewa gabaki da hakan ya yi kaɗan bisa la'akari da yanayin da 'yan ƙasar suke ciki. Hali ne na jin kai mafi muni a faɗin duniya, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
We need those leaders inside Sudan.
Muna so waɗannan shugabannin da ke cikin Sudan da kuma ƙasashen duniya su fahimci cewa kowace awa dama ce na ceton rai, kowace awa dama ce na samar da abinci da magunguna zuwa ƙasar. Yanzu haka za mu yanke shawara akan in manyan motoci 15 daga cikin 100 farko za su samu damar tsallaka a cikin ƙasar, ko kuma dai mun sake wani rashin dacen.
Yet another loss of
Wani yaƙi na basasa da ya kwashe tsawon watanni 16 ana yin sa, shekara guda da watanni 4 kenan. Ya sanadiyar salwantar da rayukan mutane 16,000. Ya raba mutane sama da miliyan 10 da muhallinsu. Mutane akalla miliyan 25, ko kuma ce rabin 'yan ƙasar ne ke fuskantar yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu haka Sudan tana wani mataki na rushewa sakamakon tsananin rashin abinci, ruwan sha da magunguna. To Allah Ubangiji a kai waɗannan bayan Allah ɗauki, amin. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewa an dakatar da baiwa ɗaliban ƙasa da shekaru 18 damar zana jarabawa shiga jami'a, wato JAMB, daga shekara mai zuwa. Ministan ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel TV a ranar Lahadi a birnin tarayya a Abuja. Ministan ya ce mafi ƙarancin shekarun da ake buƙata domin shiga jami'a shine 18 a bisa tsarin ilimi na Najeriya. Sai dai ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yanke shawarar barin kowane ɗalibi zana jarabawa ta JAMB a bana a matsayin takardar sanarwa ga iyaye kan sauye-sauyen da aka yi dangane jarabawa ta JAMB wanda za ta fara aiki a shekara mai zuwa.
Well, nothing has changed, Shehu.
Babu abin da ya sauya, shekaru 18 ne. Abin da muka yi wajen taro da JAMB shine za mu bayar da dama a wannan shekara domin ya zama sanarwa ga iyaye cewa a wannan shekara JAMB za ta amshi ɗalibai ƙasa da shekaru 18, amma daga wannan shekara fa kenan hakan ya ƙare. Duk wani wanda zai rijistar jarabawa JAMB sai ya kai shekarun da ake buƙata 18. Sannan domin share tantama, wannan fa ba sabuwar doka ba ce. Doka ce da take nan na tsawon lokaci. Kuma yanzu idan ka lissafa shekarun da ɗalibi suke yi a ƙananan makarantu, to lambobin da zaka samu shine 17 da rabi. Tun daga lokacin reno zuwa firamare, sakandare, ga baki ɗaya shekaru 18 ne da rabi. Kun ga duk lokacin da ɗalibi ya cika sharuɗin da ake buƙata, sai ya samu shiga university. Da haka ba wai muna ƙoƙarin ɓullo da sabon doka ba ne kamar da mutane suke faɗa. Kawai dai muna tuna musu ne akan abin da dama can akwai shi.
We are not actually coming up with new policy contrary to what some people are saying. We are just simply reminding people of what is existing.
Ministan ya ƙara da cewa muddin aka yi bincike aka gano cewa ɗalibi ya kasa da waɗannan shekaru 18 a ɗakin jarabawa ta JAMB, to fa za a kore shi, kuma ba iya nan ba, ba zai samu damar zana jarabawa WAEC da NECO ba a wannan shekara. Kamar da kuka ji, ɗalibi yana kwashe shekaru 17 da rabi ne a makarantar ƙasa da university, wanda ke nufin cewa rabin shekara kawai ɗalibi zai ƙara ya samu damar zana wannan jarabawa ta JAMB, ya nuna cewa ba wani lokaci ba ne mai tsayi. Sannan an masa tambaya game ɗalibai masu kaifin basira da ake kira da genius student a turanci. Shin irin wannan ɗalibai, ko da a ce ba su cika shekaru 18 ba, za a ba su damar zana jarabawar ko kaka? Ya amsa da cewa tabbas akwai yiwuwar a baiwa ɗalibai irin waɗannan damar, amma idan aka tabbatar da cewa eh, lallai suna da kaifin basira. Inda ya nuni da cewa irin hakan tana faruwa wasu ƙasashen a faɗin duniya, amma a Najeriya matsalar ita ce wasu za su dinga amfani da wannan dama wajen yin ƙarya da ba da cin hanci don dai ɗansu ya samu ya zauna a jarabawa ta JAMB. To masu kalma, duka duka dai ana na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ce bar bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai da ƙasarsa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.
Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendor Stack. A Vendor Stack, muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendor Stack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTV Hausa. Mu jame da ku a Vendor Stack.
Aha, to alhamdulillah.